Tana auren wani dakta na Larabci, Bayarbe ne. Bayarbe ne. Ko yau da safe sai da muka yi magana da shi, yau da safe ne yana min addu'a da safe, ya gama aiki ya koma garinsu, mutumin kirki, Allah ya masa albarka. Wallahi kawar mu, in kuka ganda take Larabci saboda wannan mutumin da ta zauna da shi, Larabci ba na wasa ba. Ya fi Larabci da Yarbanci. Saboda ya yi rayuwa tun yana ƙarami yana Madina, ya fi jin Larabci. So ya koya mata, in tana Larabci da kika san ta yadda kike Hausa haka take Larabci. Amma yau Yarbawa za a gansu da Kur'ani izu 60, sai ki ganta tsirara a titi, tsirara. Ki ga ta sa gashi dogo, farke zaga-zaga, tana tafiya. Da ido na na tafi Argungu, na ga wata Bayarbiya. Sai wata mata ta ce min, "This is Malama Juwairiya, do you know her?" Sai ta ce, "I've been hearing about her." Sai ta ce, "Malama Juwairiya, this your sister, she's a Muslim." Ta ce, "What kind of a Muslim are you?" Ta ce, "Funky Muslim." Yes, wallahi, Madina. She look at me and call herself, yes, she look herself and call herself a funky Muslim. I had one testimony, somebody was asking me, ta tambaye ni, is it allowed for a Muslim youth or for a Muslim girl to stay with a man? Na ce mata, it's prohibited Islamically. It is wrong. It is haram for you to do that. The only thing that will lead you to stay with a man, that will make you to stay with a man, is when you get married to him, when you are legally married to him. When he paid your dowry, you can be able to stay with him as a husband. Sai ta ce, "Okay, but can he be my friend?" Na ce, "How can he be your friend? Your husband is the only friend you have. Your father is the friend you have. Your legal brother is the friend you have. If somebody that is not your biological brother, your biological brother, or your father or your husband, he cannot be your friend. How can he be your friend? You can't connect friendship from a man that you don't have blood relation with him. Connect relationship with him. No, nobody does that. Ba a wannan addinin Musulunci. She was asking questions. Can I hug him? You can't hug him. Can I kiss him? You can't kiss him. This is to tell you the level we have gone yau a karatun boko. Yau za mu zo, ah, bada Shegun bai ni bas. Bada, this is what we do, right? Eh? Haka ne ko? Eh, Bada Taye, ha. Eh, Sister Kemi, Sister Kemi, Asake, Asake. Let me tell you, wallahi ba wasa ni, I'm proud of the Yorubas. I love Yorubas. Everybody knows. That's why when they say I was coming to deliver this lecture, do you know what I said? I said, "Ah, it's been long. I've not met with Yoruba. Kwana biyu ba mu yi NASFAT ba. 2 days we have not met." Ko? That's to tell you I'm a sister to you people. Amarya, Allah ya baki miji. Ba mu san me yasa kika zaɓe shi ya zama mijinki ba. Ba mu san me yasa iyayenki suka zaɓe shi ya zama mijin aure a gare ki ba, ba mu sani ba. Amma dai ina kyautata zaton cewa wannan yarinya ita 'yar sunna ce, kuma ma'abociya sunna ce, tunda har muka zo cikin masallaci za a ƙaddamar da walima bayan an ɗaura mata, alhamdulillah. Na san da yawa daga cikin ku muna mu'amala da ku, mutanen kirki ne, Allah ya muna albarka baki ɗaya. Amarya, Allah ya baki Ahmad ba dan fa kin fi kowace mace kyau ba. Allah ya baki Ahmad ba dan kin fi kowace mace kuɗi ba. Allah ya baki Ahmad ba wai don kin fi kowace mace izza, isa da takama ba. Allah ya dama ne ya zaɓe ki ya baki mijin aure. Wallahi akwai wanda suka fi ki kuɗi, da kuɗi yana siyan miji, tana da kuɗin da ta siya miji, amma Allah bai bata ba. Akwai wanda kyanta, duk namiji in ya ganta kyanta zai diri, ya ji kamar zai faɗi ya suma, amma wallahi Allah bai bata miji ba. Haka ne, akwai wanda za ta mutu babu auren, Allah ya miki gata. Wayannan ni'imomin da na dan faɗo in fito da shi akan aure, ki duba ni'iman, ki san irin ni'iman da Allah subhanahu wataala ya miki, ki gode wa Allah. Allah ya ce, "La in shakartum la azidannakum." Idan kika gode, Allah zai ƙara. To godiyan ya ake yi? Problem din shine godiyar. Yaya ake godiyar shine problem. Alhamdulillah. Ai wallahi na gode na samu miji is not that. Za a yi godiya daga cikin ruhin zuciyarki. Za ki godiya da bakinki, za ki kuma godiya da gaɓɓai. Yaya godiya da gaɓɓai yake?
Idan kika bi duk abin da Allah da Manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce ki bi a aure, shine sanin auren, me halal, me haram. Mun gane? Shi yasa na kawo examples da dama. Me halal, me haram a cikin auren, me Allah baya so, me Allah yake so. Idan kika yaka, kin gode wa Allah da ni'iman da Allah ya baki. Mun gane wannan? Auren ki da zaki yanzu, aure ne ba ke kaɗai zai kai aljanna ba, aure ne wanda zai kai iyaye aljanna, zai kuma taimaki al'umma su tafi aljanna da shi. Idan auren ki yayi kyau, Yarbawa, Hausawa, Fulani, Inyamurai, Musulmai duka suka koyi tsarin aurenki akan kin yi abubuwa mai kyau, kowa yana so ya zama kaman ki Nafisa. Alhamdulillah, an yi koyin alkhairi. Mun gane wannan? Now, Nafisa, ina so ki gane cewa aure yana kai iyaye aljanna. Ta yaya? Za a yi ta kallo na, to ita ne aka ɗaura mata auren, ba mu mun gama namu ba, mun gama da to kuma ya za a yi aurenta kuma ya kai mu aljanna? Wata rana an taɓa ɗaura ma wata aure. Da aka ɗaura mata aure, bayan ɗaura mata aure sai suka samu gida ɗaya, suna gida ɗaya, the same gida suke, da babanta da mamanta da mijinta. Babanta suna flat, misali a ce kaman gida ne na sama, suna gidan ƙasa babanta, ita kuma da mijinta suna sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki mijin, sai ya tura shi, sai ya tafi ina? Ya tafi yaƙi. Bayan mijin ya tafi yaƙi, muna ganewa? Bayan mijin ya tafi yaƙi, shikenan sai babanta ya fara ciwo. Ku gani inda za ta fa daga sama ne kawai za ta sauka staircase gar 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 ta zo ta gaida babanta. Kuna gani? Babanta ne wanda ya haife ta, shi ne ya kawo ta duniya, amma ku duba, bata sauka ba saboda mijin ya ce mata bai yadda ta fita daga gida ba idan baya nan, kuma Annabi ya tura shi yaƙi. Sai ta tura gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ga masa cewa baban da ya tafi, babanta ba da lafiya, za ta iya zuwa ta gaida babanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda mijin ya yi mata sharadi, ya ce idan baya nan kar ta fita, ta bi umarnin mijinta. Da ce za a ba wani izini, da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa da ya bata izini. Haka ne ko baka ba ne? Da ya bata izini ko? To bai bata izini, sai ta bi umarnin mijinta. In Annabi sai ya ce mata ta bi umarnin mijinta, babanta ba shi da lafiya, ashe ke da ni idan muka bi umarnin mazajen auren mu, ashe ban faɗi ba. Haka ne ko? Haka ne ko? Now, wannan mata aka sake zagowa, aka zo aka gaya mata cewa jikin baba fa yayi tsanani, ya wuce da inda aka gaya miki. Idan ke ne da ni, wallahi ɗaya ɗaya ne a cikin mun nan, dan ba za mu yi rantsuwa ba, amma da ƙyar za a samu mata ɗaya. Dan za ki ji to bari in je kawai, in ya dawo sai in zo gasu baba fa in ya mutu shikenan, kaza kaza, ba za ki iya bin umarnin auren ba. Sai ki ji muna maganar gida ɗaya ne fa, in ke ne ma wallahi za ki ce za ki je, duk abin da zai faru ya faru. Wata za ta yi rantsuwa da Allah ta ya sake ta, ubana da ya kawo ni duniya, saboda baki san auren ba, baki san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, baki san riban da ake samu akan auren ba, ke abin da ya dame ki kenan. Ta yi wura-wura, sai ana cikin haka sai aka sake gaya mata cewa babanta ya rasu. Kun ga stage uku bata je ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam tafi da shi ya masa sallah. Bayan ya masa sallah, aka ɗauke shi aka kai shi makabarta aka binne. Sai ya ce a je a gaya wa matar cewa Allah ya yafe wa mahaifinta duk laifukansa, ya ba shi aljanna albarkacin biyayyan aurenta. Ban ji kun yi kabbara ba. Dan Allah, aure ya yi worth a zauna ko bai yi worth ba? Ashe biyayya abu Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi ya ce ati'u Allah wa ati'u Rasul, ya cancanta ko bai cancanta ba? To ashe amarya, duk soyayyan da zaki wa babanki da mamanki, in na Allah da Annabi ne, idan kika ba aure za su samu aljanna. Abu na biyu, kun ga wannan na halacci ne ko? Ba inda aka ce ki saba wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi don biyayya wa mijinki, babu shi. Shi yasa na faɗa na ce dole ki san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan baki san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zaki faɗa. Saboda haka ya zama mana dole mu nema ilimi. Yarbawa 7, baran ce 80 ba, 90% kuna neman na kanku. 90% kuna neman na kanku. A wannan kasuwan da kike zaune kin buɗe shago, abun kunya ne ki je gaban Allah baki iya karanta Qur'ani ba. Abun kunya ne ki je gaban Allah izu 60 baki iya karanta baki ba, baki iya karanta Qur'ani. Na rantse miki da Allah kin yi asara.
Wannan kuɗin da muke nema, ki sani kina neman kuɗin da zai taimake ki ne ki samu lahira. Kuɗin ya taimake ne ki samu lahira. A shago idan kika zo ƙarfe 4 ta yi ana kira, ke ba za ki iya cewa ku tsaya bari mu yi sallah tukuna, don Allah ƙarfe 4 ta yi bari mu yi sallah, sai ki sallah. Idan kika dawo kika yi azkar, wannan kuɗin da baki bar sai Allah ya sa wanda za su sake zuwa su zo dubu sun fi wannan. Kina zaune a shago, kina zaune a shago, waya malamin ki da zai zo minti 30 wallahi a gefen shago zai ƙara miki karatu ya tafi abinki. Sauran da Allah ya baki daga farko har daren nan, tunda haka ne rayuwar take, ki zauna a wurin ki karatu. Amma a wayi gari, in ba lọ ń lọ, wọ́n ti lọ shago, in ba lọ ń lọ, wọ́n ti lọ kaza. Wọ́n ti lọ me sunan shago? Shop, English ni English ni English ni ṣé bọ̀ ni shop kí ni? Ẹja, ilé ìtajà bá, ilé ìtajà, ẹ ṣeun gan, ẹ ṣeun gan, ẹ ṣeun gan, ilé ìtajà, ẹ ṣeun gan. Mun gane ko? Za ki je shago, mun gane wannan? Wallahi yanzu kun ga amaryan nan, sai ki ga mutum na jin tsoron ki. Za ta sa hijabinta, in kika riƙe Allah, na rantse miki da Allah, ba wani wanda zai je buga miki wuri war ya ce, "Hey, wannan ne ta yi miki, wannan ne ya miki." Wallahi ba zai raba ki. Kar ki bari a raba ki da Allah, amarya. Idan kika duba, ba ki sani lokacin da Allah ya sa ki kina digon maniyi, kika ɗaba gudan jini, kika zama gudan tsoka, aka hura miki rai, kika yi rayuwa ba. Duk wahalan da zaki sha a duniya ki rubuta ki aje, na lahira wallahi ya fi shi. Kabarin nan wallahi billahi of recent ɗin nan gashi nan, ban san ko na sa Madina ta ji ba, in babu ma zan sa mata yanzu ta ji. Sai da na yi kuka ranar tafiya na yi, wata ta kira ni daga Yola, daga Yola. Wallahi mata mu daina bin bokaye. Na rantse da Allah mata mu daina bin, wallahi akwai ranar kin dillanci. Wannan labarin da zan baku akan boka, kun samu da ya faru? Muna ganewa? Sai ta kira ni tana kuka, ta ce, "Malama, ni kullum zan kira ki in kira ki da damuwa." Na ce mata, "Me ya faru?" Ta ce min, "Na zo ne yanzu nan gani nan an kira ni." Mijinta dama limami ne, almajira ne matar. Ta ce min, "An kira ni ne yanzu za a yi wani kan wankan gawa, suka ce su ba za su iya ba, in zo da Allah. Kira na ake." Ta ce, "To wani irin gawa ne su ba za su iya wanke ba? Kuma dukkan su almajiranmu ne, muna karatu da su, su ce ba za su iya wankan gawa, me ya faru?" Ta ce sai ta ɗauki hijabi ta sa, ta kira mijinta a waya, ta ce gashi gashi, sai ta ce mata ta je. Tana zuwa sai ta ga dukkan su ba sa ɗakin gawan, sun fito. Masu wankan gawa ana gefe ya tsaya, yaya suka tsaya, kowa ta kasa buɗan baki ta yi magana. Sai wannan matan malaman sai aka ce shiga, ta shiga ta ga gawa a kwance, gawa ga ta parasol matan, what do you call it, me kiran shi, kunama. Kunama. Ta ce kunama ƙato, ta ce ita ba taɓa ganin kunama irin wani ba, wani ƙatoto ya rufe gabanta gaba ɗaya, ya rufe gabanta ya tsaya wurin. Gashi na waya na, gashi nan ya kama gabanta ko ina yayi jajazur. Daga kin doso wurin sai ya daga kai zai harbe ki, daga kin ɗauko wurin zai daga kai zai harbe ki. A Yola ta zo ta ce ta yi ‘yan addu'o'i, suka watsa ruwa kawai, suka yi abin da za su iya yi, suka ja, ana tsoro, ana tsoro, tana addu'a, suka ja, aka naɗe ta ne aka tafi da ita. Menene? Ta ce wallahi abin da muka sani kan a halinta, abin da muka sani a halinta wanda ana mata magana kai ba wai ba a mata ba. Ta ce da aurenta kowa ya san tana zina. Bayan nan ba ta da aiki sai biye-biyen bokaye da 'yan tsubbu. Taka ce ga haɗe-haɗe, faɗa da tashin hankali anguwa ba wanda ba ta yi. Muna ganewa? Allah subhanahu wataala ya yi haka ne don ya nuna miki shine ubangijin rahama, mai rayarwa, mai kashewa, mai azurta, mai talauta, Ubangiji mai aljanna, mai wuta, Ubangiji mai zara rai. Ki je ramin nan wanda ba wanda ya san me yake ciki. Ki ji tsoron wannan rana da za a tsaye da ki. Ki ji tsoron ranan da babu yawma la tanfa'u malun wala banun illa ma talla bi qalbin salim. Wallahi ranan da dukiyan da kike zuwa kasuwa ki nema kina yi ba kya bautawa Allah nan, ranan da ƴaƴan da suka kauce da kewa Allah, ranan da dukiyan nan da ƴaƴa ba za su amfane ki ba wallahi. Sai wanda ya je gaban Allah da zuciya salihan zuciya, kubutaccen zuciya. Muna ganewa? Yaya zaki cuce kanki? Ki ce kasuwa, in zaki riƙe kasuwa baiwa Allah, sai ki ce wani boka ne zai gaya miki, wata makociya ne ta miki asiri. Yaya zaki je ki je wurin wani ki ɗauki kuɗin da Allah ya baki, shine Ar-Razzaq, Ya ɗauki kuɗin nan ya baki, ya miki gata, ya baki aron su, don aro ya baki. Yanda aka baki aron rai, haka aka baki aron kuɗin. Ranan da zaki mutu, duk abin da kika tara haka zaki jibge shi, a ɗauke ki da farin alawayo, a je a binne ki a kabari. Haka zaki tafi. Wallahi haka zaki tafi. Kika kama hanya ki tafi haka, daga ke sai halinki. In kin yi mai kyau, oho. In kin yi mai muna, oho. Daga ke sai halinki zaki tafi. Ashe ba za ki tanadi ba, ki ɗauki wannan kuɗin da kika buɗe shago, ki nemo malami da zai dinga karanta da ke, ki san askarai, ki san addu'o'i, ki san me sunansa, ki san karatun Alkur'ani, ki san addinin ki. Ashe ba za ki wannan ba? Ke kina da hujja a gaban Allah? A tashi ɗungurmin jeji. Yanzu misali, muna nan mata, ya kamata ki gane cewa wallahi da Allah ya tsaftace ki a matsayinki na musulma, ya tsaftace al'aurarki, ya gyara ki, za a biya sadaki. Yanzu ga ta nan an biya sadaki, kina ganin ta, kin ganta a nitse. An biya sadaki, danginta ga shi nan. Yau ni ban santa ba, saboda albarkacin aurenta ga na gabanta. Ba aure ne kawo ni ba. Yau in ba aure ba, ba za mu zo masallacin da mu taru ba. Mutuncinta da kimarta ya kawo mu nan. Muna murna, ana wasa, ana dariya, ta samu mijin aure, ana waliman aurenta. Haka ne? Me yasa ba za mu gyara abu gyara ba? Mu je, ki je ki kwanta, in kwanta, mu yi wa kawunan mu hisabi. Duk wacce take wa kanta hisabi, wallahi za ta tada hisabinta da sauƙi. In kina wa kanki hisabi, za ki san ƙarya ba kyau, sata ba kyau, zina ba kyau, ha'inci ba kyau, zalunci ba kyau, hassada ba kyau, riya ba kyau, jiji da kai ba kyau, bin bokaye ba kyau. Duka wannan kin sani. Sai ki ji kina cewa yau fa na yi ma wace kaza da kaza, bari in je roƙe ta. Yau na yi ma wani da wani kaza, bari in je roƙe shi. Ina tunawa fa an yi wa'azi kaza, ko malam ya ce mana kaza, ya ce mana kaza. Kai, ranar lahiran na akwai abin tsoro, barin koma in je roƙe ta. Kin yi wa kanki hisabi, kin samu sauƙi. Saboda kina yi wa kanki hisabi, kin samu sauƙi. Amma matuƙar baki haka ba, ki rubuta ki ajiye, akwai matsala. Mun gane wannan? Akwai matsala. Yau ke ne ki haɗa wannan da wannan, ki je ki gulma a nan, ki gulma a nan. Ina daɗin sa? Akwai riba? Babu riba. Saboda haka mata, mu ji tsoron Allah. Mun gane wannan? Abu na biyu, amarya, ki nema ilimin rayuwa, ki nema ilimin addini. Mun gane? Allah subhanahu wataala yana cewa hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Shin wanda suka sani da wanda ba su sani ba za su zama daban? Za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba. Amma wani irin ilimi? Ilimi na addini. Halal ne ki nemo ilimi na addini. Muna ganewa? Na biyu, ki nema ilimin zamani, domin ilimin zamani zai taimake ki a rayuwa. Ki nema ilimin girki, ki nema ilimin magana, ki nema ilimin taku, ki nema ilimi duk da zai taimake ki a gidan aure, taimake ki mu'amala da mutane, ilimin goya jariri, ilimin ba da nono, ilimin waye, duka wa'annan ilimuka duka ki neme su. Ki nemi ilimin rayuwa da zaki zauna da rayuwarki lafiya. Halal ne. Ba za ki zo ki zauna a rayuwa, kina zaune a rayuwa, kin zauna empty kawai, hoti ho, ba komai. Zamanin nan yanzu maza suna son yan gayu. Ga kin sha lallan ki kyakkyawa, masha Allah, nafi sai ya zo tukunna, ẹ káàbọ̀ ọkọ mi, ẹ káàbọ̀ ọkọ mi, báwo ni, báwo, kaza kaza, na sawon ya ọkọ mi, mana tana nan tana ta masa gaye, tana waye, tana waye. Ko yanzu idan kika zo kika ga tarihin mata magabata, kika je tarihin mata magabata, ya suka yi suka zauna lafiya? Dan Allah, a fim, ni ban san sunan fim ɗin Yarbawa ba, ga fim ɗin Yarbawa guda ɗaya. Fim ɗin Yarbawa guda kowanne, kowanne, ga sunan fim ɗin Yarbawa. Ke ki fara mana fim ɗin Yarbawa guda ɗaya, ga sunan ɗaya. Yemi. Ai wannan ce, yayi daidai. Yemi My Love. A Yemi My Love, in ki koyi fim ɗin Yemi My Love, labarin ƙarya zai kai ki aljanna? Shi ne abin da kawai nake son citing example kenan. Yemi My Love, ba na zo na Yemi sweetheart, Yemi dada, Yemi my wife, Yemi my, ana ta Yemi, kina ta kallon aikin maza, kin sake baki, lokacin sallah ya wuce, lokacin abinci ya wuce, baki komi ba. Haka ne? Idan kika koma tarihin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya suna da Khadija suka yi, suna na Aisha, su Zainab ya suka yi, ƴaƴan shi Fatima ya suka yi a rayuwa suka tsira? Wayannan su ne wanda aka masa alƙawarin aljanna, ya suka yi? Sai ki ji kina shauƙin ke maki Allah ya baki aljanna.
Muna ganewa? Sai ki ji kina shauƙin ke ma Allah subhanahu wataala ya baki aljanna saboda kin koya. Muna ganewa? A wurinsu, muna jin wannan, a wurinsu za ki koya soyayya na gaske, juriya da haƙuri. A wurinsu za ki koya gudun duniya. A wurinsu za ki yadda yadda ake saduda. Mu ɗauko tarihin Nana Asma, Allah ya ƙara mata yadda. Nana Asma, lokacin da ta aure, mai sunan mijinta ne? Subhanallah, in kika tuna kawai ki gaya mu. Lokacin da Nana Asma ma yar Sayyidina Abubakar ta aure mijinta, in Madina ta tuna za ta gaya mu. Ta aure mijinta a lokacin, muna ganewa, bayan ta aure mijinta ta ce ba shi da komai, komai da kika sani ba shi da shi, daga shi so doki guda ɗaya. Doki guda ɗaya shine abin da ya mallaka. Muna ganewa? Doki ɗaya shine abin da ya mallaka. Amma babanta tarihi ya nuna multi-billionaire ne. Babanta ya nuna multi-billionaire ne, tarihi haka ya nuna. Haka ne ta zo ta aure shi, yana da kishi sosai, yana da kishi. Lokacin za ta bar gidanta, idan ta bar da kuma GTA, za ta bar gidanta ta taka, muna ganewa, ta kama hanya ta taka mil samama, ta je ta nemo abincin doki, ta nemo ruwa da za ta zo ta yi aiki da shi, da kafanta za ta tafi ta je ta kawo. Ta zo a wannan lokacin business ɗinta shine abincin doki, tunda tana ɗeba wa mijinta ta kawo mijinta wannan abincin dokin, hatta in ana neman best abincin doki wurin ta ake zuwa siya. Amma babanta multimillionaire ne. Wata rana ta ce ta taɓa zuwa za ta nemo abincin doki ta kawo, kawai sai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da aminin sa, watan babanta kenan, sai na Abubakar, Zubair bin Awwam. Muna ganewa? Zubair bin Awwam shine sunansa. Muna ganewa? To ta ga kawai lokacin da ta je, sai ga wasu mutane kuma tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da babanta. Shikenan sai baban sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kira ta, za a rage mata hanya, ɗauke ta kan doki. Sai ta ga wasu mutane a wurin, sai ta ce a'a, za ta taka, saboda ta san mijinta yana da kishi. Mijinta yana da kishi, ba za ta yi wannan ba. Ashe idan kika tuna yar Sayyidina Abubakar, ga ta ita da kanta tana zuwa ta je ta yi hidiman aure don ta samu aure, ta samu aljanna, aljannan da aka musu alkawari a kai, bai wanda Allah subhanahu wataala ya yi wa Sayyidina Abubakar. Baban Sayyidina Abubakar ya musulunta. Muna ganewa? Sayyidina Abubakar musulmi ne, ƴaƴansa musulmai ne, maza da mata, surkanayensa karkab musulmai ne duka. Bai wanda Allah subhanahu wataala ya yi wa Sayyidina Abubakar, bai wanda Allah ya masa. Ke yanzu da wannan gashi shine ya yanta Bilal da kuɗi masu dimbin yawa, haka yanta Bilal, amma wannan ta koma za ta je ta yi abin doki ta kawo. Ashe in kika san wayannan tarihi, kika bar Eri my love, ko wane ne my love, Eri my love, kika dan bar wannan film din, kika kama tarihin su, sai kika zaki haƙuri. Ashe wata ba za ta fito social media ta gaya miki zubar da aurenki ba. Ashe wata ba za ta zo ta miki ƙarya ba. You have the right to control yourself. You have the right to talk the way you want. You are also a Nigerian, a grown-up woman that you can stand on your own. Nobody can touch you this way. Nobody can touch you that way. Nobody can do this. Nobody can do that. Kika yarda da wannan. So saboda ba ma bin tarihin magabata. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, sister Nana Asma'u ne ko? ‘Yar wata nan, shekara nawa aka aurar da ita? Shekara nawa? Eh? Kun gani rashin ilimin ba? Yawwa. Kun zauna kuna mama ga ya musu manan. Eh mama. Shekara 6 aka aurar da ita, aka ɗaura mata aure. He mata, shekara 6 aka ɗaura mata aure. Abin da ya faru shine, a shekara 6 da aka ɗaura mata aure, Allah subhanahu wata'ala ya turo mala'ika Jibril da hotonta, ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce matarsa ne wannan. Muna ganewa? Ai surutu kuke yi ne? Kar ku yi shiru mana. Ina ma da zai fita muna na wani ya bi kun gaji. Ya nuna hotonta, da ya ɗauki hoton nan ya nuna, Sai ya ce matarsa ne. Da Annabi da ya gaya wa Sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Abubakar ya ce tunda Allah ya riga ya gaya mala'ika Jibril ya gaya maka mata, me za a bata lokaci a daura auren? Mun gane wannan? Shi yasa aka daura mata aure a shekara 6. Idan aka daura mata aure, da aka daura mata a shekara 6, so bata tare ba sai shekara 9. Wannan yana nuna miki mace za ta iya balaga daga 9 to 10 years, za ta iya balaga ta yi haila. Eh, ba ku taɓa gani yarinya mai haila 8 years ba? Ba ku gani ba? Wallahi ni na gani ya fi a girga. Ni na gani ya fi a girga. 8, 9 years. Ni na san wasu 'yan biyu ma a garin nan. Ɗayan bata fara, ɗayan ta fara haila shekara 8, 'yan biyu ne. Kuma haila dai abin shi. Kun san wani abu? Akwai wani hormone a jikin ma, lipid sunan shi. Hormone ɗin ba sunan shi lipid. Wannan hormone ɗin da yake shi ko abubuwa mai daɗi irin su nama, irin su kitse, irin waye waye, shi ne yake sa shi ya girma da sauri. Idan ya girma a jikinki da wuri, nan da nan kike haila. Shi yasa yaran Turawa da yaran Laraba suna girga yaran mu nan haila. Mun gane wannan? In kika je irin Abuja, yaran GRA masu hutun nan ba sa shan wahala, kullum AC, suna cin mai kyau, su sha mai kyau, su ma za ki ga su bubul bubul. Yariyo shekara 5 ki ga shi kamar shekara 10. Irin wayannan yaran su ma suna haila da wuri. Kun gane bambancin? Kun gane? Eh, yawwa, akwai bambancin wannan, shi yasa. Kun gane? Da aka daura mata 9 years da za a kai ta gidan aure. Lokacin da za a kai ta gidan aure, ko za a kai ta a shekara 9 ne da aka ɗauke ta, tarihi ya nuna cewa ba ta da jiki sosai. Sai mamanta ta fara neman carrot, muna gane, sorry, ta fara neman cucumber da kwakwa. Mun gane? Cucumber da dabino, sorry, cucumber ne da dabino aka bata ita. Mun gane? Mamanta ta neman cucumber. Kun san cucumber ko? Da dabino ana bata shi. Cucumber sanyantaka ne, dabino zafantaka ne. Sai aka hada. In kina cin su, kina cin su, in kina da rama kina cin su, yana ƙara ƙiba. Zaki, eh, yana ƙara ƙiba kuma yana gyara jiki, yana gyara fata. Mun gane wannan? Aka kai ta gidan aure a wannan shekarun. Ita ba taɓa haihuwa ba, amma tana daga cikin gaggan gaba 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 masu kawo mana ilimi yau na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mace ita mace ne ita da ta yi tilo a gaban kowace mace, kowace mace. Duk wanda ya fita kawo hadisai sai dai namiji, amma ba mace da ta fita kawo hadisai, babu. Muna ganewa? Ba taɓa haihuwa ba, amma ta yi haƙuri da rashin haihuwan da Allah bai bata ba. Yau da muna bin tarihin mata magabata, mun ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, badaɗin Allah, wanda aka tambaye shi a cikin mata wa ya fi so, ya buɗe baki ya ce Nana Aisha. A maza wa ya fi so? Ya ce a maza wa ya fi so? Ya ce mahaifinta. Bata haihu ba, ta je ta siya mani a bank, a sperm bank, a sperm bank ta siya. So da muna bin tarihin mata magabata, wani abun ba za mu yi ba. Sai ki duba, ba dukan mu Allah zai ba mu haihuwa ba, jarabawa ce. Idan Allah bai baki haihuwa, ki koma mata magabata, iyayen miji, iyayen mata, su koma mata magabata. Ba ce miki dole don na haihu sai kin haihu ba, ba wanda ya gaya miki wannan, ba wanda ya gaya miki wannan. Allah shi ya ce lillahi mulku samawati wal ard ya khluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u zukuran aw yuzawwijuhum zukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ya ce shi yake da mulkin sammai da kasai, yake halittan abin da ya ga dama, in ji Allah. Shi ne mai iko, mai ganin dama akan abin da ya ga dama. Idan Allah ya ga dama ya baki ‘ya'ya mata zalla, idan Allah ya ga dama ya baki ‘ya'ya maza zalla, idan Allah ya ga dama ya haɗa miki maza da mata, idan Allah ya ga dama ya barki babu aihuwa. Haka Allah ya ce. So me yasa za a ce me abikun, me abikun wanda ta bi mutuwa mutuwa nan ko? Sai a ce wannan mai matan mai afiyan abikun ne da ƙyar ta samu ɗaya. Ba ka ki fara mana mai abikun, abikun, abikun ba abikun ko yawa shine wanda ta tsaya ita ne abikun abi eh. Okay, wabi. Okay, abikun, abikun ne nake son fa kin san na sani tunda kika ga na ɗauko shi. Eh, na gane, abikun, yawa abikun ne nake fara. Sai a ce mata abikun, haka ake kiranta ko? Ke za ki gaya mata abikun? Ke kika yallaci kanki, ke kala mata wani suna da Yarbawa wai abikun. Wani abikun nan? Eh, wallahi ba ku ba.
Ko? Yawa, abin da nake so mu gane shine, idan mutum Allah bai bata aihuwa ba, addu'a yake ya roƙa mata, ba ko ana gulma ba. Ba mu koma muna bin boka ba, shi yasa na faɗa ka. Abin da nake koya ma amarya, duk abin da za ta nema, ta nema a wurin Allah. Ta nema malamai su mata bayani me ake nufi da wannan. Ta nema abin da zai tsiratar da ita ta samu aljanna. Kar ta tsaya tana bin fina-finai, tana bin duniya, tana bin bokaye, tana bin ƙarya da zai kashe ta a banza wofi babu riba. Haka ne? Wallahi akwai waɗanda suka shekara 20 da kaza ba su haihu ba. Su zo su haihu. Na ga matan da sai da ta gama haila kwata-kwata. Ta haihu tana shekara 53. Haila ya ɗauke mata, ta daina haila shekara 50, haila ya daina a lokacin ita kuma ta yi ciki. Ke kin isa da ikon Allah? Kin isa da ikon Allah? Ashe in Allah bai ba wani abu ba, ya ke ya baki, abin da zaki shine kaskantar da kai wajen gode wa Rabbul Izzati da neman ya da maki. Wayannan kuma ki roƙa musu Allah, in alkhairi ne Allah ya ba su. Haka ne ko? Eh, ba wai ki zauna kawai kina ta zagi mutane kina kaza kaza ba. Idan muna yin haka, mun san mun yarda da Allah. Yanzu yau a garin nan na san wata neighbour na, mijinta ya rasu, an zo mata gaisuwa, ƴaƴan mamanta guda biyar mota yayi accident, dukan suka mutu a rana ɗaya. Ƴan biyu da ƴan biyu, ƴan biyu da ƴan biyu da Gambo. Wayannan biyun rana ɗaya aka haife su, rana ɗaya aka musu aure, rana ɗaya suka mutu. Eh, a garin nan an yi accident da mutane bakwai suka mutu. An yi accident da mutane huɗu sun yi accident, biyu an ɗauke, biyu suna asibiti. Kun ji ko? Satin da ya wuce mutum biyar suka wuce aka jera mutum uku. Kun ji? Kun gani? Kun gani? Ba sai wanda Allah ya ga dama zai amfane ki, zai amfane ki ba? Ki sai iko Allah ne? In an ce asiri aka musu suka mutu, misali, a ce an yi asiri ne suka mutu, akwai wanda zai dawwama a doron ƙasa ne? Akwai? So, wataƙila lokacin tafiyarsu shine mafi alkhairi. To mu yarda da Allah, mu riƙa sa Allah a cikin rayuwarmu. Idan muna sa Allah, wallahi bokaye kunya za su ji. Bokaye za su daina parading a cikin ƙasa. They will stop that. Mun gane wannan? Wannan shine abin da ya kamata ki sani cewa Allah subhanahu wataala ya ce, laisa shadidu, sorry, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, laisa shadidu bisur'a, innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu min al-ghadab. Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya ɓaci. Haka ne? Da aka zo mijinki ke shi ya miki laifi, ya miki laifi, sai kika ga ya fi ki fushi. Idan kika yi fushi ya yi fushi, gidan zai zauna lafiya? Idan kika yi fushi, ke shine mijinki shi kaɗai, kika ci gaba da fushi wata ɗaya, wata biyu, wata uku, ya je ya aure, yana da kuɗin aure, waye za ta wahala? Ke ne. Haka ne? Amma in kika yi haƙuri, kika bi faɗin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna Allah ma'a sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Ashe haƙuri ba abun yarwa ba ne. Haka ne? To wannan haƙurin idan kika yi, kika bi shi a taku, kika gane cewa ke matarsa ne, you have that soft mind, that soft touch, that soft words da za ki yi masa magana. Kika sa shi ya sauka, ya gane, ya seseta, ya gane, kika masa bayani, gobe ba zai miki wannan laifin ba. So ashe dole ɗaya ya hau, dole ɗaya ya sauka. Mace kenan, shi yasa aka haɗa ki da mace, aka haɗa namiji da mace. Haka ne ko? Za ta sassauta shi. Idan yanzu misali, ɗan da za ki je ki ɗauka, akwai hanyoyin zina yanzu daban-daban da aka, shi yasa nake magana, ki zamanto mai haƙuri. In Allah bai baki ba, ki yi haƙuri. Duk lokacin da zaki je ki jawo kanki masifa, masifa ce. A wannan yanzu sai aka bijiro rashin haƙurin mu da rashin son Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai muka bijiro da wasu masifu da yake bin mu, ya muke ɗoruwa kai da zai zama mana masifa. Wani iri ne wannan? Wani iri ne wannan? IVF halal ne. IVF halal ne. IVF. Me IVF? IVF shine a ɗebi maniyin ɗa namiji, wataƙila maniyinsa na da rauni, ba zai iya boosting ba, sai medically a haɗa shi da wasu magani a boosting maniyinsa, a haɗa shi, a zaunar da shi under supervision, A hospital ɗin for a while, sai a zo a ɗebi maniyin shi medically, a haɗa da ƙwayayen matarsa, a sa mata a mahaifa, a monitor ɗinta, ciki ya girma, ta haihu. Maniyin na waye? Namijinta ko? Wannan waye? Halal ne. Ko kuma ƙwayayenta na da matsala, a zaunar da ita a asibiti, a yi masa allurai, a ba ta magani, a boosting ɗinsu su fito su yi, sai a ɗauka a haɗa mata da maniyin mijinta. Na waye ƙwayayen? Nata ne ko? Aka haɗa aka mata ko? To wannan halal ne. Amma maniyin shi ya mutu kwata-kwata, maniyin shi ya mutu kwata-kwata, idan ba zai aihu ba. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata da Allah bai ba ta aihu. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa ba su aihu ba, da yawa ba su aihu ba. Dan ya zame miki aya, idan da wanda Allah zai ba da aihuwa ratata, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba. In dai haihuwa ne ana bayarwa don ana son mutum, Allah subhanahu wataala zai bawa sallallahu alaihi wasallam. Amma dan ya zame mana jarabawa sai bai bayar ba. Ya bawa Annabi, 'ya'yan ma duk sun mutu. Nana Fadima, Allah ya kara mata da ita ne ta girma, suna ƙananan sun mutu. Ba jarabawa ba ce? Dan ya gaya miki shine Allah. Ke kin ce baki yadda ba. Yanzu an zo ana wannan, kin tafi kin je kun haɗa kuɗi, don Allah ya baku kuɗi. Kuɗin da Allah subhanahu wataala ya baku, ku nemi aljanna da shi mana. Ai sadaka ga ƴan uwa, ga mabukata, ga waye, ai tayi ana ta ce uwar marayu, ko a ce kaza, ko a ce kaza. Baki wannan ba, sai kika saki kika ɗauki kuɗin. Muna ganewa? Aka je aka siya mani, aka tafi Turai, a je Turai, India, a je Pakistan, ko a je London, a je America. Ba kuna ganin ba a ganin ku, kun je kun ɓuya America. Ubangijin da ya halarce ku ya sani ƙarya ne. Haka ne? Kuma kama da wani ba ta wani. Kin kama ya kin je an je an siyo wannan maniyin an sa miki, zina ne, zina ne. Kin haifo ɗan zina a society, gashi ana fama. Kuma yanzu irin yaran su ne a society. A nan Abuja an taɓa kama wani likita. Shi idan ya zo ba zai neme ku shawara ba ma, baya neman shawara. Kawai nashi maniyin zai ɗiba ya ɗura miki, ko ke Kirista ko ke Musulma, ba abin da sai ya ɗiba kawai sai ya sa, sai ya bashi kuɗi kawai, shikenan. Ɗan dokta yana cikin maniyin mahaifanki. Kin kiki yadda da ikon Allah, kin kiki yadda da jarabawan Ubangiji. Mutane nawa ne suka yi IVF ɗin, sun yi so huɗu, so biyar, bai yi ba, dan Allah bai rubuta masa aihuwa ba. IVF ɗin ma sai Allah ya yarda zaki haifa. Wannan jarabawa ce. Saboda haka ki riƙa sa wannan a kwakwalwanki da ƴaƴanki da jikokinki da makota da dangin miji da ranki, gane ba ke ke ba da haihuwan ba. Abin da ya biyo baya shine arziki. Ni Juwairiya, suna na Juwairiya, sunanta Madina. Haka ne? Haka ne ko? Ni yar Nasarawa State ne, Eggon. Madina Bayarbiya ne, amma yar wana ne. Ta san inda muka haɗu ai. Kun gane? Kun gane? Yanzu da aka zo ga musulunci ya haɗa mu, muna kuma fahimtar juna, gashi muna dariya, muna ta son juna, kowa ya runguma wannan. In kika gama sai ki ɗauka uwan ɗaya uban mu ɗaya. Eh, ai ba wai ba ne muna kama, ba wai ba ne kanwana ne, muna kama. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Da Allah ya miki wannan, sai ki duba ni'iman da Allah subhanahu wata'ala ya miki na numfashi. Dan girman Allah, a takura mu yanzu a kulle ma nan, ga numfashin window na arbe, wallahi masu suma suna da yawa. Nawa muka biya Allah numfashi? Mun tashi yanzu, wannan yatsan idan ya kumbura, hannun nan gaba ɗaya da nan gaba ɗaya ba zai rayuwa ba. Yatsan nan guda ɗaya gaba ɗaya ba zai motsi ba. Nawa muka biya Allah? Neman musulunci da Allah ya ba mu, na neman musulunci, nawa muka biya Allah? Mun biya Allah ne? Ki duba ki gani, za mu ci abinci, mu ji ɗanɗanon abinci. Harshe ne guda ɗaya shine zai mana yare iri-iri, shine zai mana ɗanɗanon ɗaci, zaƙi, gishiri, waye. Wannan harshen kuma mu yi magana da shi. In an yanke shi ba za mu iya magana ba, in an yanke shi ba za mu iya cin ɗanɗano ba. Shi kare haka ne. Wayannan haƙoran da Allah ya yi mana, ki duba, idan aka cire haƙoran nan, wallahi ba za ki ganu ba. Ƴaƴanmu me yasa suke tsoron su baba? Baba haƙori ya fita kawai fa, su ma fa su, amma suna ganin su ga baba ta yaka yana tsoronta, ko ba ka ba ne? Ya ga fata ba irin nashi ba. Mu din haka fatan yake da ba haka ba ne. Ashe ni'iman Ubangiji abun godewa ne. Mun gane wannan shine La in shakartum la azidannakum. Allah sai ya tsare imaninki. Sai ki ga kina da hankalinki, kin tsufa kina da hankalinki, saboda ba kya bin bokaye, kina karatun Alkur'ani, kina sallah kan lokaci, ba kya hasada, ba kya kyashi, kina riƙe, kin riƙe mutane tsakan da Allah, kina wa mutane farin ciki, kina addu'a wa al'umma, kina kaza, sai kin samu nutsuwa. Ana ganin ki sai a ce shekarunta kaza amma kaza, saboda ki riƙe Allah. Mun gane wannan ko ba mu gane ba? Mun gane. Arzikin da Allah ya ba wata, ki daina sa ido a gidan wasu. Wallahi billahi, kowa da baiwan da Allah ya masa, kowa da baiwan da Allah ya masa, kowa da baiwan da Allah ya masa. Idan kin ga wasu, zaki gansu da gida, ga mansion, ga motoci, ga waye, ga waye, ana fatan fatan fantamawa. Sai kin zauna kusa da kin gwammaci ki je wallahi a baki dumame na sati ɗaya ki cire ki ci abincin gidansu, saboda haramun ne. In kika san yadda aka samo kuɗin, ba za ki sake son kuɗi ba. Haka ne? Kina zaune yanzu misali, sai ki kwanta wannan masallacin ki tashi lafiya. Amma yanzu wa zai bi ki? An san talaka ne fuska man juwairiya nan gurin. Haka ne ko? Amma in aka je aka ga yanzu gida, wani gida, sai ki ga wasu ga gidansu gidan kara ne kawai, za su kwanta, ba wani gate, ba wani koma, sai su kwanta musu lafiya su kalau. Gobe su tashi dan ganyen su tashi kawai su ci lafiya kalau. Amma daga zaran an yi yan maula ma sun yi ce a ƙofar gida, yan maula, eh, yan maula ba, eh, sai Alhaji, sai Hajiya Madina, sai kin yi kansila Madina, sai kin yi ciyama, sai kin yi ana ta, eh, kun ji Madina, Madina wai shugaban kasa za ta yi. Kuna ganewa? Kun gane wannan? Sai ki ga an nan ɗebo sojoji ana tare ki, motar ma an sa bullet proof, ana tare ki, ana tare ki. Wallahi duk halin da kika samu kanki, gode wa Allah. Mun gane? Wallahi mu riƙa gode wa Allah. Muna ganewa? Allah ya mana zuciyar nan, zuciyar nan da muke da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta yi kyau dukkan jiki ya yi kyau, idan ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Ya ce mana ina ne? Ya ce mana ina ne? Zuciya ko? Ya ce mana ina ne? Zuciyar nan tana da kaso. Mun gane? Wata rana malamin Lukman, Lukmanul Hakim, muna ganewa? Wata rana malaminsa ya ce ya je ya yanka dabba, wata yanka a tinkiya. Idan ya yanka tinkiya, ya ɗauko mishi a cikin tinkiya abin da ya fi kyau, ya fi inganci a jikin ɗan adam, ya kawo mishi. Da ya je yanka tinkiya, sai ya feɗe ta, sai ya ɗauko zuciya, sai ya kawo masa. Sai ya ce ka sake komawa ka yanka kuma ka ɗauko abin da ya fi muni a jikin ɗan adam ka kawo mun. Sai ya koma, sai sake ɗauko zuciya, sai ya kawo. Malaminsa sai ce masa, na ce a ɗauko abin da ya fi kyau a cikin dabba, ka ɗauko zuciya ka kawo. Na ce a ɗauko wanda ba shi da kyau a cikin ɗan adam a dabba ka kawo, ka sake kawo zuciya. Sai ce zuciya shine sarki a jikin ɗan adam. Jiki gabbai gabaki ɗaya fadawa ne. Yanzu kina zaune, abin da kika kulla, dukkan mu na abin da yake cikin zuciyar babu wanda ya sani sai Allah. Haka ne? Abin da muke gani yanzu, kina gani ana dariya ka, wataƙila na ce dube ta, dube ta, a cikin zuciya ba wanda ya sani. Haka ne ko? Wataƙila ina zagi ne a zuciya. Amma Allah da ya hallace mu ya ɓoye zuciyar nan shine da kowa na ganin shi tsirara da tuntuni mun daɗe da kashe kawunan mu. Haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah madaukakin sarki baya duban jikinmu, baya duban kyawunmu. Abinda kawai Allah yake dubawa shine ba zukatanmu da ayyukanmu. Haka kawai Allah yake dubawa. Mun gane wannan? Saboda haka mu tsaftace zuciyarmu. Amarya, ki tsaftace zuciyanki, ki je aure da ikon Allah, da niyan alkhairi. Niyyar ke zama saboda Allah. Kin je niyya, ba kin je ba ne saboda yana da kuɗi, kin yi je ne saboda auren ya zame miki hanyar tsira, ya zame miki ƴaƴan da zaki haifa su zama nagartattu, ya zame miki hanyar da zaki samu da ubangijinki lafiya, ya zame miki sauƙi wajen ibada, ya zame miki natsuwa, ya zame miki mutunci, ya zame miki kima, ya zame miki daraja, ya zame miki abin alfahari, ya zame miki abin da duniya za ta yi kwatance da ki. Mun gane wannan? Shine aurenki. Kuma ba auren da za a yi, in ji amma time yayi ko? Ba time yayi ne? Babu time. Lokaci yanzu misali.
Duk abin da za ki ɗauka a rayuwarki, kina ji amarya? Duk abin da za ki ɗauka a rayuwanki, ki gane cewa babu wanda ba ta da jarabawa a gidan aurenta. Jarabawa na daban, jarabawan Madina daban, jarabawan Ore Miss dem daban. Kin gane wannan? Kin gane? Saboda haka ki haƙuri. Idan mijinki ya kawo kaɗan, ki gode masa, improve, ki impressing ɗinsa by so many ways. Ya za ki impressing ɗinsa ko ya za ki godiyan? Misali, idan ya kawo abu, ki gaya masa, "Kana da ƙoƙari wallahi, Allah ya bari." Kin san da ake yi, da na iya da Yarbanci da na miki yanzu. Kin gane? Ẹ ṣé gan, Ọlọ́run gbàdúrà, àṣírí ààbò, Ọlọ́run fún dáadáa, Ọlọ́run ọba, Ọlọ́run kíni kan, Ọlọ́run. Kin gane? Haka ne ko? Ki ta godiya, ki ta hada shi da Allah. Allah ya buɗa. Eh, oho. Allah ya buɗa, Allah ya ƙara arziki mai albarka, Allah ya ɗaukaka ka. Kai ka kawo mana yau, wannan shine namu. Duk in dai halal zaka kawo mana, Allah ya ƙara maka halal, Allah ya kaza. Kina gaya masa, sai ya ji zuciyarsa ya kwanta, sai ya ce mata na kenan, yana jin farin ciki. Kuɗin da ya biya ba na banza ba, iyayenki sun miki tarbiyya. Sai kiga kawai ya ɗauki waya ya ce, "Ẹ káàárọ̀ mà, ṣé dáadáa Alhaji, adúpẹ́ mà, ẹ ṣé gan mà, ẹ ṣé gan, Ọlọ́run gbàdúrà mà, ẹ ṣé gan, ẹ ṣé kíni kan kíni kan, ẹ ṣé." Kin gane abin da nake nufi? Mamanta tana gida, babanta yana, amma ba san godiyar me ba ne. Kullum sai godiya, ba gane godiyar me ba ne. Kun san godiya? Hankalin shi kwance da yarsu. Shi yasa zaki ga godiya. Idan ya ga kawar maman, sai ki ga yana kamar zai haɗiye su dan farin ciki. Saboda matar matar kirki ne. So ashe kin ga kanta guda ɗaya ya sa an mutunta mutane da yawa. Mun gane wannan? Idan mijinki ya ce baya son abu, in bai saba wa Allah ba, ki bar shi. Kin gane wannan? Mace, a matsayinki na mace, ki san kwanakin hailarki. Duk soyayya da miji ba nafi ba saduwa da haila. Da Allah, duk soyayyanki da miji, na san Yarba ko ba ku da irin wannan kunyan da ba za ku gaya wa 'ya'yanku gaskiya ba. Ba saduwa da haila. Kina ganewa? Yawwa, ki san hailanki kwanaki nawa ne, in ya karu ki sani, in an samu matsala ki sani. Kin gane? Ki san za ki wanka, ki sa turaren da mijinki zai mishi daɗi. Ki guji any wari a jikinki, ki zama mata mai nagarta. Gidanki yanan gizo ki ciccire, ki zama mai tsafta sosai. Bayan gidanki a tsaftace, suturan da zaki sa a tsaftace, faracinanki na ƙafa, na hannu, gashin hammatanki, gashin matsa matse, pants ɗinki, pad ɗinki, in ki menstruation ki gyara, tukwanenki da daddare ki riƙa kulawa. Ba mijinki ba ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mun yi aiki da kwanuka, dare na yi, is either mu kife ko mu rufe shi. Idan ba mu samu ba, ba zai yiwu ba, misalin randa ba shi da murfi, a sa sanda babba a crossing. Saboda cikin dare akwai wani annoba da yake saukowa da ba shi da magani. Amma yau haka muke barin kwanuka a gindin famfo, mu bari a ina. Shi yasa na faɗa da farko na ce ilimin komai dole ki koya. Mun gane wannan? Gadonki, bedsheet ɗinki, kwana nawa kike sawa? Mata aiki suke a gidan aure. In za ki je makaranta ko za ki je aiki ko za ki je business, kar ki bar gidanki anyhow. Kin gama amala, ki tattara a ce wedu, ki gyara, ki cicire. Kin gane ko? Tsafta, gashin kanki ki kitso mai kyau, kunnen ki ko ina ki zama mai tsafta. E dangin mijinki sun zo, ki mutunta mijinki a gaban su, a bayan su. Danginki in sun zo, ki mutunta su. Kar ki wulaƙanta kanki saboda wai mijinki ya bata miki rai. Kar ki yi wannan. Ki mutunta shi, ki kimanta shi, ki daraja shi. Ki riƙe sirri. Kar ki zama wato mata mai co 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 co. Kowa ya zo tambaye ki abu zaki faɗa. Ki zo ki zama mai chatting, komin ki yana Facebook. Kin gane wannan? Ki zo ki zama mai chatting, komin ki yana WhatsApp, komin ki yana Instagram, komin labari sai kin biya. Ki rufa mijinki asiri. Mun gane wannan? Zan tsaya nan saboda ban san ko akwai tambayoyi ba. Amarya, ina miki fatan alkhairi. Ki iya girki. Na san bayar biya na wahala bata iya girki ba. Ana dan samu ko? Ana ci amala mana. A ce ewedu, a ce ewedu. Ko? Me abinci da mijinki ya fi so? Kin san abinci da mijinki ya fi so? Wani irin abinci mijinki ya fi? A ina za ku je ba yi addu'a ba? Dawo da Allah. Ai. Eh, amarya.
Wani irin abinci mijinki ya fi son ci? Amala. Kin ya tuƙa amala da ewedu yake so. Haka ne? Kin ya wannan miyan shakin na roundabout. Allah ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya yafe mana kurakuranmu. Abinda na faɗa daidai, Allah Ubangiji ya sa mu yi tarayya a ladan. Wanda na yi kuskure ba da gangan ba ne, Allah ya yafe min, Allah ya kawar da shi a kunnuwanku. Akwai tambaya?